Shi ba mu da gashi, shi ya samu muke saka kofi mu cuci maza.
Na yaba da kalarki, masalata kawai ra'ayinki.
A cuci maza.
Na yi na yi ki daina, ke kwakin ki canza halinki.
A cuci maza.
Gashi aure zami, ba ni san ki da ɗanyen aiki.
A cuci maza.
Ya kamata ki sauya, in kwakin ki na barki da kofin na nemo wata.
Su maza sun fi son mai gashi, gashi ba mu da gashi, shi ya samu muke saka kofi mu cuci maza. A hankali zan daina, kar ka damu da na saka kofi.
A cuci maza.
Babu wanda ya gane kallabi tunda ya rufe kofi.
A cuci maza.
Ko ina na ɗaure, kai ma baka hangen kofin.
A cuci maza.
Banda ma da sanayya, za ka ce wance kwai ta da gashi. Zamani ya sauya, su maza sun fi son mai gashi. Gashi ba mu da gashi, shi ya samu muke saka kofi mu cuci maza.
Kin yi nisa ke kama ko kwadai ma na cikin zare.
A cuci maza.
In mutum ya ga wannan ya sani banda wanda ya zare.
A cuci maza.
In tidin gashi ne za ya kwanta ya yo share ne.
A cuci maza.
Ke kwakin saka kofi ya yi zunguri to mun gane a cuci maza.
Zamani ya sauya, su maza sun fi son.
Ki kuma sai ki ce me ya fada cikin da haka?
Gwangwanin nan.
Yan mata, Ki min shiru.
Anti gwangwani.
Amma saboda adalci irin nawa. Yan mata, gwangwaninki. Gwangwaninki. Gwangwaninki ya faɗi fa. Yan mata.
Gaskiya waɗannan fa sun yi min. Kuma ina jin duka ma zan siya Zina.
Gaskiya kan yanzu duk macen ta kai ta kawo irin wannan duk shi suke amfani da shi. Kamar gashi.
Gaskiya da akwai wanda take amfani da su irin kamar gwangwani-gwangwani da mutum ya sa ya ga kansa a kokon kansa a waje. Kin ga ko wannan idan mutum ya saka ya ɗaura ɗan kwali ba mai ganewa.
To ai wa'ina abu yayin shi akan wa'ina.
To yanzu na ji gaskiya duka nake so zan siya Zina.
To Hajiya ba damu, amma wanda da kika siya ba ki ƙara min riba ba.
To meye matsalar ki yanzu ke?
Ƙara min 100.
Dan ɗari ɗari. Nawa nawa yanzu kika sayar mu?
1,000 kenan.
To na ƙara miki duk 200.
To Hajiya mun gode.
Kin ga ya kama 3,600 ko? To shikenan Murjanatu. Na ji. Bari in shiga in ɗauko miki kuɗin.
To Hajiya. Na sai miki.
Ka ga wani mutum a nan ƙofar gida?
Na ga wani ƙaton mutum.
Da me kuma?
Da baƙin gilas.
Da gilashi kuma?
Na iya nan naɗa babbar rigar saka.
Da babbar riga?
Da sanda.
Da me kuma?
Da kuma ɗan jagora.
Da ɗan jagora?
Eh.
Makaho ne?
Da nan wurin ɗazu ya zo ya yi bara.
Habu? Me kake a nan? Dama kana nan ne?
Ai na zo ne na duba ba yaro, sai na ɗan tsaya kafin yaro ya zo aike shi.
Unguwa za ni dama.
Ke, Suwai ba har yanzu bata fito ba?
Ai kuwa kaka.
Habiba!
Na'am.
Haba, dan Allah kin aje kawarki a waje. Haba.
Ah, Habiba, me haka?
Ban gane me haka ba.
Wani irin shiga ne haka? Kiga da kika sa kaya, takalmi daban, riga daban, gyale daban. Ai wannan ba wayewa ba sai ki sa a riƙa kallon mu ana kallon ki a zamba ki waye ba.
Ban gane ban waye ba.
Kamar yaya bai yi ba?
Kaka, kin ga shigarta. Takalmi daban, riga daban, gyale daban. Ni ba ki ga tawa shiga ba? Zobe na da jakata iri ɗaya, gyale na da wando na iri ɗaya, riga na da takalmi na duka iri ɗaya. Ai wannan shine kwalabo.
Kwalabo?
Ƙwarai kuwa kaka.
Kin ga kwa kuɗin da na kashe akan wannan ɗinkin kayan?
Kaka ban musanya maki ba, amma ki duba dan Allah, ai sai a mata kallon bata waye ba.
Suwai baba, kin ji an ce roɗi roɗi shine binni ba. Yanzu kin ga rigar ta baƙa ce. Kin ga ga gyalenta, ga takalmin ta farar. Eh? To mu mutanen da mu wallahi yayi daidai haka.
To mu tafi. Amma dai za a miki kallo, za ki sha kallo kuma kallon baki waye ba, kallon raina hankali.
To sai kun dawo.
Haba Habiba, wai yaushe za ki waye ne? Eh? Ga ki da kyau, ga ki da fari, ga ki da diri, ga ki Allah ya miki baiwa son kowa kin wanda ya rasa. Amma kike wani shiga sai ka ce irin wanda bata da ilimi. Da ilimin ki fa bakin gwargwado.
To yaya zan yi?
Ban gane ya zaki ba, ke baki san yadda zaki ba?
Ban san yadda zan yi ba. Me kike so ne wannan duk ƙoƙarin nan da na yi wannan shigan zaki ce min ban yi ba?
Ai ba zaunawa zaki. Ai ba za ki zauna ki ce komai sai kaka ta miki ba.
To yanzu ya zan yi?
Ina samarinki? Su ya kamata za su riƙa zuwa, eh.
Samari.
Shi za ki nemo. Su riƙa kawo maki abin arziki. Ke kuma ki riƙa zuwa kina sayan suturan da ya dace a zambabban yarinya. Eh?
To samari in musu yayi kenan.
Me amfanin su? Ai sai dai su riƙa ɗibowa su kawo. Wanda kika ga bai baki ba ko kuma bai iya kawai ya ƙara gaba wani wasu su zo. Amma an zauna a ita rayuwa haka Habiba, ai ke ma kin san yanzu an ci gaba. Haka ai ba wayewa ba ne. Ke kanki yanzu kina fita cikin jama'a, yanzu wannan shigan sai mun je yanzu zaki rena kanki. Zaki gane abin da nake nufi.
Shikenan. Zan je ni kuma zan gwada saurayi na Habu. In Allah ya yarda sai na gwada shi.
Yawwa. Idan bai maki ba kawai ki kora shi wani ya zo.
In na gaya masa to ya ta yaya zan fara gaya masa in na je ni?
Kina da lalura yan duk ke bari in faɗi miki, saurayina har 200,000 ya kawo min.
200,000.
Wal zauna wurin.
Shikenan zan samu Habu. Zan samu Habu in Allah ya yarda.
Shikenan. Da abin da ke nan mun ƙara. Kai malam ya isa. Mun manta ki tsira ya ɗauke mu.
Yawa.
Ka canji.
A haba haba ‘yan mata, ai hakan wannan ɗin da ya yi na ɗan bar muku ne ai.
To shikenan.
Yawa. A kai ji masifa. Wannan annoba dai wannan masifa ba za ta ƙare ba. Kai ji wata bala'i kuma wai a ce an dai an cuci maza dai ta ko'ina. Komai kuma wani ƙwalabo. Allah ya gyara.
Umma, kin ga kunyan da na ji yau? Wallahi ba zan ƙara sa wannan gwangwanin ba.
Saboda me?
Umma, muna cikin tafiya ne da Walid sai da muka kai tsakiyar maza wallahi gwangwani na ya faɗo. Har da biyo ni ake wai ga gwangwaninki ga gwangwaninki, kawai na yi banza da su rai. Wallahi shi kenan.
Sha kuruminki, in dai maganar gwangwani ta ƙare. Eh, ai na ce miki ya ƙare. Gashi yanzu abin da na siya miki gurin dillaliya. Kin ga wannan?
Umma.
Shi ne a cuci maza sosai wanda ake yayi yanzu.
Hakan fa. Wayyo Allah na. Umma na gode.
Kin gansu kala-kala.
Duka nawa ne?
Kowanne eh duka naki ne mana.
To Umma.
Zinata.
Umma na gode, na gode.
Ki je ki sa mu gani? Yaya?
Ya ƙoƙari.
Yawa sannu.
Ya gari.
Ba gajiya.
A ‘yan mata a shikenan.
So ka same ta amma fa.
A ‘yan mata, ya gari.
Lafiya lau.
A ya ƙoƙari.
Alhamdulillah.
Ok. A da Allah ba za ki samu damuwa ba. A muna so ki ɗan amsa ga katin gayyatar mu.
Gayyata kuma? Zuwa ina?
Nan ne ba nisa, nan GRA ne, kuma za ki iya zuwa ki dawo a yanzu.
To shikenan, ba matsala.
Habu, ƙaraso mana. Habu, daman wannan shine kawun da nake gama kawo, wannan shine Habu.
A dama mun yanzu muke ta magana ka a cikin gida, kuma sai gashi Allah ya kawo ka. To Ubangiji Allah ya sanya alheri, kuma Allah ya sa ayi da mu. Allah ya sa ayi da mu. A Habiba.
Na?
Maganar nan da na gaya miki, zaman to fa kin riƙe ta hannu, kin ji ko?
To shikenan.
Yawwa, a to yanzu. To shikenan, sai an jima.
To shi kenan. Na gode, na gode.
Habu?
Na.
Dama ko wallahi ina son ganin ka.
Allah.
Wallahi kuwa.
Kice na zuwa daidai kenan.
Wallahi ka zo a daidai, wallahi in gaya maka ina son ganin ka, ina da magana da kai. Wa daman ƙawaye na da ƴan uwa kowa da kowa, Habu gashi ina da kyau, Allah ya mun kyau, ga diri ga komai da komai Habu. Amma wallahi tallahi yanzu abu ɗaya ne.
Me ya cikas? Ai ba abin da ya muke cikas.
Ba na iya haɗa wankan kwalaban nan. Ka dubi dan Allah irin shigan da nake yi. Gaba ɗaya.
Wankan kwalabo? Da wani irin sabulu ake?
Sabulu kuma shiga ce ta kaya iri ɗaya. Za ka yi shigan kayanka ga baki ɗaya komai ya zama na iri ɗaya. Shine dama yanzu na ce zan maka magana akan ka bani kuɗi ₦50,000 ma.
50,000?
Shine fa wani razana, 50,000 mana, dan ma ban ce ma 100 ba.
To Habiba, ni ina na ga 50,000?
Haba, Habu, ga ƙawaye na Suwai ba ma, wannan Suwai ba yarinyar da bata kai ni kyau ba, bata kai ni komai ba. Samarin su ne fa suke saya musu, saurayinta ne fa ya kai ta fa mata sayayya fa. Dan ni kawai na ce ka ban dan 50,000. 50,000 dan ma ban ce 200,000 ba Habu.
200,000?
Eh, 200,000.
Ya bata?
Eh.
Gida za ta gina wai da 200,000?
In ba za ka iya ba, ba komai, zan je na samu wanda zai yi mu.
Ki nemi wanda zai miki?
Eh.
Ban gane ba. Ni ta ne ba zan iya ba. Kin ga tsaya. Yanzu abin da za a yi. Maganar wani dan Allah ki ajiye, ba na so. Yanzu ki bani kwana 2. Zan haɗo miki kayan da duk cikin ƙawayen ki ba mai shi. Wannan ki ban mu, ni ba na son maki wani shiga ranar siyayya wai ki ban ni kawai. Ba kwalabe ba, zan haɗo miki kwalaban kwalabo kwalabo kwalabo, zan haɗo miki kwalaban da duk ƙawayen ki wallahi in suka ganki ke dai bari kawai.
Za ka kawo kenan.
A'a, kwana 2 za ki bani.
Allah.
Eh wallahi, amma da Allah kake zancen wani dan Allah.
Yawwa. Yayi fine. Yawwa, da jaka da takalmi yayi, ai haka ake son dressing. Fine, wannan tayi.
Yau haka muke so. Haka muke so.
Ya kuma jakar haka sai ka ce wacce za ta aske.
Ni ma na faɗa.
Wannan ku yi waje da ita.
To.
Eh. Kaji Rarara.
Kaji abin da yake?
Hamu na ji.
Samu guri nan ke. Zauna. Yawwa.
Rarara.
Hamu.
Ya fito.
Da Allah an ga kala.
To.
A riƙa ganin irin diresin ɗinsu.
Taron kai daɗe.
Yawwa. Ka ja iya.
A watan ya ce ba ta yi mar ba.
Ba ta yi ba.
Na huce da ita?
Ka wuce da ita kuma hamu ko kuma ni na wuce da ita.
Ku je dai ku karata ɗin ku kwamata dai a tsakaninku ku raba.
To.
Kowa ya samu ai mace tsamiya ce. Hamu.
Na'am. Ranka ya daɗe. Kai! Idris ha?
Waye ne wannan ɗin ne wai?
Ya?
Rara.
Rarara ne. Rara.
Na'am, Alhaji. Allah ya ƙara ma lafiya. Allah ya saka fa haka Alhaji.
To ko wancan ma ya waye da ya fara waƙa. Kai ba ka waye ba? Haɓa rara.
Babu ne Alhaji wallahi.
A'a kai haƙuri ni nan auren da zan ma me sisin gwal zan ma.
Haka ne.
Kai ma kai auren sisin gwal.
Ka yi haƙuri.
Da an haifa ma ɗaɗe sai ku rabu.
Allah ya ƙara ma. Allah ya ƙara ma lafiya.
To, a tashi da Allah.
Ku je eh ku je.
Yi gaba.
Ke ya ce.
Ku je ku je. Ɗauki ɗaya je ka. Me za ki ci sakwara ko alabo?
Fefe su kaji nake so.
Eh? A'a da abin da yake so za ki ci shi. Dan na san kin fi son sakwara. Ko abu.
Sakwaran da.
Yawwa. Yawwa. Wannan kukun nake so. A'a ba a'a. A'a ba black ba. Za a kawo.
Ga wanda bai san kowa ba.
A ƴan mata?
Me?
Ya?
Dan jira mu. Ya za a yi ne? Kayan nan.
Amma kai baka da hankali. Wannan kan har ka ce ya za a yi da daddaren nan? To ko da ran ne ka ce min ya za a yi ya zan yi da wannan? A ƴan mata.
Dan dakata mana. Ni yanzu ka bar ni in je in kai ta in dawo.
A ina zuwa da Allah.
Minti ɗaya.
To da Allah. Ba ni makullin mota.
Wai ya zan yi in baka makullin mota?
Ka ban makulli na je na kai ta in dawo.
Ni ban ni da yarinyar nan na san yadda.
An ƙyale ka da ita. In na ƙyale ka da wannan kai ka sanya za ka yi da ita? Ba ni makulli.
Wai waye direba a gidan nan ne?
Tsoro sha nan da Allah.
Waye direba a gidan nan?
Waye isa sanadiyar zuwan ka nan gidan?
Kai ne.
To kuma har kai ka mun iskanci.
Ga
Tsoro shi da Allah nan.
Kama isa. Jira ni minti ɗaya.
Kai. Baka isa ba.
Hamu ni kake duka?
Ƙarya kake yi wallahi Rarara. Ƙarya kake yi. Sai dai ta zaɓa.
Me kuke nufi da na zaɓi ɗaya?
Ya?
Eh?
Tsakanin ni da shi.
Kun wulaƙanci sannan ku ce wai tsakanin ku na zaɓi ɗaya?
To.
Cikin kuwa yake da mota?
A shi zai faɗa.
Ni nake
Kai ka faɗa wa yake da mota.
Wannan ba makullin motan wannan mutumin da ya min wulaƙanci ba ne ba? To ba zan shiga wannan motan ba.
Shikenan. Alƙur'an shikenan.
Kai kuma motocinka nawa? Motocinka nawa?
Bai da koɗa.
Ba ni da koɗa gaskiya ne. Amma ni ne mai faɗa a ji. Ah.
Waye direba?
Sha sha sha. To tuƙin kaɗin me? In ma buzuzu ne kai. Ah, saboda haka ban mu gudi da Allah.
Gashi. Saboda kama raina mun hankali. In motar nan taɓa cewa za a ce ni aka yarda da ni.
Kaji banza.
Ni ne direba.
To kuma ni aka ce na kawo ka kuma na kawo ka.
Kinga. Muje.
A kinga. Muje.
Ina.
Allah baka isa ba.
Wallahi tallahi ka daɗe fa kana man wannan wulakanci, ka daɗe kana man wannan rashin.
Ka san akan wannan sai karya kan karya banza a nan gidan.
Ni?
Kai din banza kai din wofi.
Ni?
Mun ta leƙo ta koma. Na ce ka san kai baka isa ka rinka min irin wannan ba. A ƙarya kake wallahi.
Cika ni.
An ƙi a cika ka.
Ina tausaya ma.
Ni?
Ina tausaya ma.
Shikenan.
Hamu.
Ka san wani abu?
Baka da ɓargo.
Kar ka yar na fi ka nama.
Baka da ɓargo. Mu je. Karka da kan.
Allah sai dai ka daina min irin wannan fa.
Hamu, kaji. Cika ni.
Na ƙi na cika ka.
Wallahi tallahi Hamu, idan na tashi rashin mutunci.
Sai dai mu je kula alhajin haka.
To mu je. Tsohon banza. Tsohon banza, sai na kai ka wallahi.
Kar ka bari.
Wallahi sai na kai ka, tsohon banza, tsohon wofi. Mu je.
Ka san Ƙarya kake yi.
Hamu, baka da ɓargo. Hamu, baka da ɓargo.
Billahi ladi na fi ka nama.
Hamu, baka da ɓargo.
Lafiya? Shi ne menene?
Masina ya koro ni.
To me kika yi masa?
Ni ma ban sani ba, ya koro ko.
Ga abin da ta yi masa nan.
Haba mai gida.
Wannan abin shi ta yi masa.
Ban fahimce ka ba aini.
Baki fahimce ni ba ko?
Eh.
To za ki fahimce ni. Matuƙar wannan yarinyar ba ta tsaya akan doron gaskiya ba, ke kuma kike ɗaure mata gindi. Ya za a yi mace Allah ya yi ta gajeriya, ya yi mata halittar ta mai kyau a cikin sahun gajeru, ta ce dole sai ta zama doguwa?
Ya yarinya ta shigo tana ta kuka, tana an koro ta, ka dinga cewa shine wannan dalili. Takalmi a taɓa kashe aure?
Ba inda zan ci, iya maganar kenan. Ba zai yiwu ba a ce kuna rayuwa akan ƙarya kuma ku zauna lafiya. Idan kuna son ku rayu lafiya lafiya, hankalinki a kwance na ta kwanta, to ku ɗora rayuwa akan gaskiya. Idan ba haka ba, wallahi na dinga yi muku dariya kenan. Ai aikin shaiɗan ne wannan. Ya ziga ki, ki je ki abin da ba shi kenan ba.
A'a, mai gida,
Idan ya ziga ka kai abin da bai dace ba.